Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na wannan mako. Shiri na wannan mako shiri ne wanda zamu iya cewa sabo ne, kuma shiri ne wanda zamu iya cewa kamar wannan rana yau ne aka za mu fara gabatar da wannan shiri, kuma wannan shiri muna tunanin zai ɗore har illa masha Allah. Wannan shiri za mu dinga kawo muku abubuwan da ya faru a makon da muke ciki, ko mu ce makon da ya gabata. To a wannan mako da ya gabata, Ladi kenan, daga Ladi da ta wuce zuwa yau, za mu kawo muku duk abubuwan da ya faru a wannan mako, tun daga kan waɗanda suka aiko da saƙo ga 'yan dambe, da waɗanda suka aiko da saƙo ga makaɗa, da irin kashe-kashen da aka yi a dambe, da irin in ma kisa aka yi aka yi gudu, in ma wani kisa aka yi aka ba da dariya, duk za mu kawo shi a wannan mako ɗin. To za mu fara da saƙoƙunan da aka aiko wa 'yan dambe, da mu ma kanmu saƙunan da aka aiko mana, wanda masoyanmu, masu ƙaunanmu, masu ƙaunar abin da muke yi suka kawo, suka aiko mana da shi, kuma suka aiko mu ba 'yan dambe, mu ma suka aiko mana da shi. To Musbahu, za ka ɗan, kafin in karanto abubuwan da yake ɓangare na, kamar za ka ɗan gabatar da kanka a tare da ni. Ina tare da Musbahu Kano YouTube, ni mai kawo ni da nake kusa da Musbahu, sunana Aliyu Muhammad, ni ne mai tashar Damben Mazaje TV da kuma Matatar Gaskiya. Musbahu Kano, ina tare da kai.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji, muna tare da abokin aiki na, wato Aliyu Muhammad. Kamar yadda ya yi muku magana, za mu ɗan yi sharhi a kan abubuwan da suka faru a cikin wannan sati, wanda muka ɗaura kamar cewa in Allah ya so da mai yardar mai sama, a duk lokaci lokaci za mu dinga samu abubuwan da ya faru a cikin sati, muna ɗan sharhi a kansa da abubuwan da ya kamata. To a wannan lokaci akwai saƙoƙuna wanda suka ɗan shigo, wanda aka bayar a cikin satin nan, wanda a wannan lokaci za ku ji mun ɗan gabatar da su da abubuwan da ya faru wanda ba a rasa ba. A masu biyo mu, kuna tare da mu, ku biyo mu ku ji inda za mu ɗan tattauna wannan abu.
To masu kallo, a cikin wannan shiri namu, idan kuka biyo mu kai tsaye, duk wanda ya aiko da sako, idan ya bi ƙarshen wannan shiri zai ga saƙonsa ya iso, ya isa ga wanda ya ce a bawa. To a wannan shiri ne kuma za mu sako muku duka saƙoƙunan da kuka ce a bawa, wanda kuka ce a ba ɗan damba ne shi ko makaɗi ne, ko mu kanmu za mu faɗi irin abubuwan alherin da aka yi mana ga duk wanda ya yi mana alheri. To za mu fara da na farko tukunna ni kafin in bawa shi Musbahu Kano dama. Na farko Musbahu, ka san muna da masoya, kuma waɗannan masoya namu masoya ne wanda yake gaskiya ba a sai dai mu ce musu Allah ya saka musu da alkhairi.
Gaskiya ne.
Kuma masoyanmu ne, masoyan 'yan dambe. Duk sanda suka aiko da ɗan dambe saƙo, mu ma za su ce mana to gashi kuma ku ɗau kaza. Kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Da farko muna tare da saƙon Anas Kowa Ya Bi. Anas Kowa Ya Bi Jamus ne. Na gani na faɗa na amutu, kuma abokin Alhaji Sani Mai Royal da ke Yawuri. Shi ma ɗan Yawuri ne, Yawuri da take jihar Kebbi.
Na'am na'am.
Shi ne ya aiko da kuɗi ₦9,000. Ya ce ni in ɗauki ₦4,000 in bawa Aliyun ɗan Shago. Na miƙa Aliyun ɗan Shago saƙonsa. Ya ce in ɗauki ₦3,000. Na ɗauki ₦3,000, Allah ya saka da alkhairi Alhaji a Anas Kowa Ya Bi. Ya ce in ɗauki ₦2,000 in baka Musubahu.
To godiya nake nema, Allah saka da alkhairi.
Da Musubahu, me zaka cewa Anas Kowa Ya Bi?
Da wannan saƙon. To alhamdulillahi, ala kulli halin muna jin daɗi sosai Alhaji Anas Kowa Ya Bi, kuma mun gode, Allah saka da alkhairi da wannan sako da kai, Allah ƙara dukiya albarka, kuma mun gode da wannan ƙoƙari da kuke dai ba za ku kuna yi, mu kuma muna jin daɗi, kuma ba za ku fasa ba, muna nan muna taimako addu'a da wannan ƙoƙari da kuke mana.
Haka ne. Sai saƙo na Alhaji Aminu ABG, Alhaji Aminu Sani ABG, wanda aka aiko wa Lagada saƙo ta hannunsa, wanda Alhaji Ibrahim Ma'azzam da ƙasar Saudiya, masoyin Jamus, ya aiko da Lagada ₦10,000. Shi kuma Aminu Sani ABG a aljihunsa sai ya ɗauki ₦2,000, sai ya haɗa kuɗin suka zama ₦12,000. Sai ya ce ni in ɗauki ₦1,000.
Kai ma in baka ₦1,000.
A to, Allah saka da alkhairi. Abokin mu za mu ce gabaki ɗaya, Alhaji.
Abokinmu ne, za ga yana yankan bidiyon mu ma yana
Abokinmu ne, na gani, yana da ƙoƙari sosai sosai, don kwanaki ma maybe ya taɓa magana ta WhatsApp, ni ma dai na mai masa, to ban ma dai ƙara ganin WhatsApp ɗinsa ba. Muna masa godiya, Allah saka da alkhairi da wannan ƙoƙari da kai.
Eh, shi Alhaji Aminu Sani ABG Abuja kenan, shine wanda ya ba mu ₦1,000, ₦12,000 ya aiko 10,000 da abokinsa daga Saudiya Alhaji Ibrahim Azam ya aiko, ya ce a ba Lagada, na ba Lagada. Sai shi kuma ya yi tofin ₦2,000 aljihunsa, ya ce mu kuma mu ɗauki ₦1,000 mu ma mu shafi wata.
Gaskiya ne wallahi.
To Alhaji Aminu Sani, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiya albarka, Allah ya sa a rabu da iyaye lafiya, Allah subhanahu wataala ya ƙara karewa daga karewarsa.
Amin.
Allah subhanahu wataala kuma ya ba da abin da ake nema duniya da lahira, ya sa a rabu da iyaye lafiya, Alhaji Aminu Sani. To Alhaji Sani, Alhaji Musbahu, ni ta ɓangare na sai kuma wani saƙo wanda aka sake aikowa da shi. Shi wannan saƙo, akwai wani ana ce masa Alhaji Bello daga jihar Zamfara. Alhaji Bello daga jihar Zamfara, shi ₦5,000 ya aiko da ita.
To, Alhaji Bello.
Daga jihar Zamfara, eh. Shi Gurmaɗa ne. Gurmaɗa ne na gani na faɗa, dan ya ce abin da ya bashi haushi ma ya ɓata masa rai, ya ce ranar da Lagada, ranar da Dogon Messi ya buge Garkuwan Cindo, ya ce wallahi bai baccin kirki ba. Ya ce daina gani ma ya dinga yi.
Subhanallah, saboda wannan kisan kenan.
saboda Kisan da dogon Messi ya wa Garkuwan Cindo.
Ɗan Messi, Dogon Messi,
To amma sai ya ga shekaran jiya dogon Bagon Alkawoje ya buge Dogon Messi, sai ya fara farfadowa.
Jiya kuma.
Eh, jiya kuma sai ya ga Autan Ebiyat ya ƙara buge Dogon Messi.
Ƙara biyar. Sai miƙe.
Sai miƙe.
Ayya ashe.
To ka gani.
Gaskiya dole zai ji daɗi saboda
Alhaji Sani daga Alhaji Bello daga jihar Zamfara, sai wannan hawan jinin nasa sai ya sauka.
Sai ya sauka, sai ya dawo normal.
Sai ya dawo normal, sai ya aiko mun da 5,000. Sai ya ce in bawa da wato Bagon Alkawa da ₦1,000, in bawa, sorry, afwan, in bawa Bagon Alkawa da ₦2,000, in bawa Autan Yan ₦2,000, ni in ɗau 1,000.
Na'am na'am na'am.
Kuma na miƙa musu saƙon su insha Allah rabi, kamar yadda ya umarce ni in miƙa musu. Zaka ga bidiyo in ka bibiyi wannan shirin namu.
Gaskiya ne.
In Allah yarda. Sai saƙo za mu ce na ƙarshe daga ɓangare na, a saƙo na kusa da na ƙarshe kai. Akwai wani shi ma wani bawan Allah wanda ya ce na ɗan sunansa ya ɗan kwanta mun, saboda na duba sunan sai na manta sunan da na yi saving. Shi kuma shi ma ya aiko da saƙo ne ₦3,000, ya ce in ɗauki ₦1,000, ya ce a bawa Dogon Awilo. Eh, Dogon Awilo. Ya ce a ba Dogon Awilo. To insha Allah rabi saƙon ka zai isa wajen Dogon Awilo, ban ga Dogon Awilo ba, amma saƙon ka zai isa gare shi insha Allah rabbi. Dan na ma faɗa a bidiyon da na gabata a can ɗazu, eh. To insha Allah saƙon ka zai isa wajen Dogon Awilo. Ya ba da 3,000, ya ce in ɗauki ₦1,000 in bawa shi Dogon 2,000, To Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka maka da alkhairi.
Dogon Awilo 2,000 ko? Eh, gaskiya dai.
Sai sako na ƙarshe, Musbahu, ni ta ɓangare na, shine Alhaji Brema Hayin Dan Mani.
La la la, Haji Brema.
Suya maganin COVID-19. Alhaji Brema Hayin Dan Mani, suya maganin COVID-19. Kasan su ne masu dandalin Kudawan Gaske, yan awari.
A'a, wai tsaya. Kana so ka gaya min cewa wai Alhaji Brema shi ma yana cikin Kudawan Gaske?
Shine Shine mataimaki.
yan aware? A'a to.
Shine mataimakin.
To amma kuma ba ma jinsa suna motsi, ko kuma ware wacce ba su ware a daidai ba ne ba ne.
Kamar suna yi suna tsoro ne ai.
Eh, suna yi suna tsoro ne Ali. Saboda mun ga babban wakilin sa ya zo ran nan. Kuma ya shigo a firgice, muna ganin cewa kamar zai abin kirki, mun ga sai gumi yake, ya rasa yadda zai yi. To muna gaya muku, Alhaji Burema, ya kamata ku turo wani wakilin, wancan wakilin naku.
Wannan wakilin naku ba ba wanda zai iya wakiltar ku ba ne.
ya kasa Eh, saboda wakilin da kuka turo ya kasa.
Ya kasa magana, ya kamata ya kare ku amma ya kasa.
Eh, saboda muna ta tunanin ta katanga kuka haura, ba ta ƙofa kuka
Ba ta ƙofa kuka biyo ba. Amma dai ko ma dai menene, Ka san ana son ci gaba, ka san a ƙungiya aka sa aka ƙungiya kuma aka samu wasu suka dan wannan, kaga ci gaba aka samu.
To so ake an ƙara samun wasu za su ƙara samun shigowa, a ƙara samun abin nan, zai zama
An ƙara samun za ga abun ya zama competition. Sai ga abun, kaga ai ranan nan sun kawo ₦30,000.
Har da biyar ma.
Har da biyar a bawa a ajansa.
Rabi Bagon Ebola da sun yi ƙoƙari gaskiya sosai.
Kaga sun yi ƙoƙari.
Su ma sun yi nasu.
Alhaji Burema hayin dan mani suya maganin COVID-19 shi ne ya aiko da ₦6,000. Da farko ya ce in ɗauki ₦1,000, kai ma in baka ₦1,000.
A to godiya muke yi.
Sannan ya ce in bawa Ilele ₦1,000. In bawa 6,000 nan dai an kakkasa ta, ya ce a bawa Garkon Duna, a bawa Yar Mage 1,000, a bawa Bahagon Garkon Dutse 1,000, a bawa Ilele 1,000. Kaga 6,000 sun tafi kenan ko? Kai 1,000, ni 1,000, Ilele 1,000, Garkon Dutse 1,000, Yar Mage 1,000, sai yawa Garkon Duna bata jango 1,000.
Dubu shida sun tafi, ni Gaskiya ne.
To kaga 6,000 sun tafi ko?
Sun tafi, gaskiya ne.
To Allah ya saka maka alkhairi a Haji Brema Hayin
To ba abin da zamu ce wato Brema Hayin Dan Mani, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Suya maganin COVID-19.
Suya maganin, to wai Aliyu Muhammad, ya kamata wannan suyar sai dai mun neme shi wata ran.
Kaza ce.
Wasu
Kaza ce ake soya.
A ina ake soya kaza?
Baka san kamfanin dafa soya kaji yake da shi ba a Kaduna?
To shi Alhaji Brema.
Alhaji Brema kamfani ne zabgege na suyan kaji.
To amma Alhaji Brema Alhaji Brema, na zo har Kaduna a kai ni kamfanin ma in gani, in zan yi talla ba kai ni ba.
Ko kai da kafa
Ko kai da kafa a bani ma in yi talla, Alhaji Brema a bani. To ya kamata a turo wa wato wannan kamfani namu mu ma kaji inda za mu ji mutum mai asuwa ke da Shi mu ji daɗin talla.
karya wuya ba.
To wannan kamfani dai Allah ya masa albarka.
Ai kamfani yake da shi musuwa, bari an gaya ma kamfani yake da shi.
kuma mun gode.
Kaga ana dafa Indomie, wallahi Indomie in ka je ka ci Indomin sa ko ka ci chips ɗin sa, ina ga musuwa ka tsinke kunne saboda daɗi.
A Kaduna a wani guri gurin yake, Ali?
In kana cin Hayin Dan Mani ne.
Hayin Dan Mani.
Hayin Dan Mani, kana shiga Hayin Dan Mani kusa da masallacin Izala.
To la musamman mutanen Kaduna, wannan kar ku bari a baku labari. Wato kun ji shahararren wannan guri, gurin ha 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 gurin cin abinci da naman To kar ku bari a baku labari.
Wurin cin abinci da naman kaza. Kazar in ka ci, ai kajinsa daga kamfani ake kawo masa.
To.
Ai in aka soya maka kazan nan, in ina gida wata ran waya nake masa, ina da yake unguwan mu ɗaya da shi.
A To Aliyu Mama, ya kamata wannan mu shirya wani lokaci mu je mu kai ziyara gurin nan.
Waya nake masa kawai in je in an ci a kawo min kaza, za a aiko min da kaza da mai mashin har gida in ci.
Nufin ka ina so ka gaya wa kana so ka gaya wa duniya cewa ko mutum yana so zai iya buga lambar wayarsa a ɗauka a kai musu.
Za ka iya buga lambar a kai maka a inda kake so.
To.
Ai kan babban kamfani ne.
A lallai lallai.
Idan chips ɗinsa kuma kake so, idan kana cin chips ɗin sai ka ɗauka nama ne saboda iya suyarsa. Kamfani yake da shi, na gaya maka da injina ake soya, ba wai gargajiya bane.
Lallai wannan kan yayi ƙoƙari gaskiya sosai.
To Alhaji Brema Hayin Dan Mani suya maganin COVID-19, insha Allah rabbi sakonka ya iso kuma muna godiya.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
To bara mu baka dama, ni ta ɓangare na saƙonni na sun ƙare. Musbahu, sai ɓangaren ka, ban san ka kuma sako zaka faɗa wanda aiko maka ba.
To alhamdulillah, a gurguje dai Saƙon da zan bayar ma Aliyu Muhammad, kamar da na gaya maka, ko in ce ma akwai wani bawan Allah wanda ya turo da ₦1,000, wanda sunansa ne dai ya kwanta min da na riƙe, ko Faruku ne ko wane ne wanda ya ba mu 1,000, ya ce ni in ɗauki 500, Aliyu Muhammad in baka 500. Ina ji saƙon ma ya baka ya zo hannunka a wannan lokaci.
Lalle kuma ka bani, ka bani, lalle ka bani 500. Amma na Na ci gurasa da ita.
Haka ci gurasa da ita.
A, na ci gurasa.
A to ka ce kai ma ka zama mutanen Zariya kenan.
Mutanen Kano ne.
A mutanen Zariya ne. A su mutanen Zariya su suka fi cin gurasa, Aliyu.
To kaga zaka yi na zama dan Zariya ke, amma dai an san mutanen Kano An san mutanen Kano su suka fi cin gurasa.
Sai da kai Ka zama Zariya. To ai mu yin ta muke, mu shigowa ake, ina gaya maka kullum.
Mu kamfani ne.
Mu kamfani ne, idan muka yi ta shigowa ake, amma a cikin muna analysis wanda suka fi yawan kowa shigowa cin gurasa mutanen Zaria su suka fi kowa cin gurasa.
Su ne 'yan Zaria? A ba ma da ka ce mun dai burodi ne.
A'a, har biredi ma ai fulawa ce, ai su karɓi da su gurin cin fulawa da wannan da sauransu. Ka gani?
To muna godiya da
To sannan abu na biyu a Aliyu Muhammad
biyar biyar da ka da shi, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Allah saka da alkhairi, mun gode, Allah saka da alkhairi. Sannan akwai na biyu, akwai wani bawan Allah wanda ana ce masa Ibrahim Duk a cikin wannan satin ne.
Shi ma da wannan satin ne?
Wato Ibrahim Uzairu, wato Takai, wanda ya turo da ₦10,000, ya ce a ba Waziri 5,000, ni ma ya bani 5,000. Sannan to ina ji dai su ne dai saƙonni. Yawa akwai kuma wani ana ce masa Nanu, shi ma wanda ya turo da sako. Nanu wane ne dai shi ma na manta, wanda ya turo da sako ya ce da Allah da Annaba a sa Waziri ya masa kiɗan waƙa sosai na abin nan da sauransu. Shi ma dai sako ya je hannun Waziri. To mun gode, Allah saka da alkhairi da wannan sako da kuke bayarwa. Ali Muhammad, me zaka ce a wannan?
To masu aiko mana da sako, idan kuka bi wannan bidiyo namu har ƙarshe, za ku ga bidiyoyin duk wanda kuka ce a ba sako a cikin wannan shiri namu. To Musbahu, bara mu tafi mu tsallaka irin damban da aka yi a wannan sati. Za mu ce Na ban mamaki. Ni dai na san a wannan satin ranar Ladi an fafata damba a wannan gidan damba na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marbanyanya, kuma damba ne wanda za mu ce a wannan satin Jamus aka kwara ko Gurmaɗa aka kwara ko kuma Kudan Dambe. Eh, wa kuke gani, wa kake gani an kwara ne a wannan karo, a wannan sati?
To Ali Muhammad, dai wannan wasa da aka fafata a cikin wannan sati, akwai wani abu, Ali Muhammad, wanda ya dinga dan raba mun hankali, wanda nake ganin cewa wai Jamus ne suke dan jin tsoron Gurmaɗa ko kuma Gurmaɗa ne suke ɗin tsoron Jamus ne. Sai na ga an ɗauko wannan Jamus ɗin ya fito ana ya ɗaura hannu. Ana jiran wancan ɗan Jamus ɗin ya ɗaure, sai ya je yana ɗaurewa, sai mu ga ya kwance hannu. Sai bayan ya kwance kuma wannan ɗan Gurmaɗan ya shiga fili yana tsalle-tsalle yana jiran wancan ya zo. Sai shi kuma ɗan Gurmaɗan ya fito, shi ma sai kaga ya koma baya.
Ya kwance
shi ma ya kwance hannu, sai kuma kaga Jamus ɗin shi kuma ya ɗaura hannunsa ya shigo cikin fili. Wa Aliyu Muhammad, me ka fuskanta a wannan?
Wannan zamu ce tsoron tsoro ne. Ka san abin da ake nufi da tsoron tsoro? Shi wancan yana jin tsoro, shi ma yana jin tsoro. Idan da a ce ɗaya zai lakurce, za ga ɗaya ya shigo fili na ta ƙasar ƙasar.
Yana ta yi haka ne.
Amma idan ya ga wancan ɓangaren ya ɗaure, to shi ma sai gaban sa ya faɗi. Tsoro ne aka san inda mun da kuma ba haka suke ba.
Gaskiya ne.
In dan manda ba in dan manda in ya ɗaure hannu, ya ɗaure kenan.
Ya ɗaure.
Ya ɗaure kenan. To Kaga a wannan satin da akwai dambaye da aka fafata, akwai inda Dogon Messi ya buge wato garkuwan dunan bata je ba na ɓangaren kudu a turmin farko ko?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai damban da aka fafata tsakanin za mu ce tsakanin Bagon Alkaji ya yi damba a wannan satin.
Bagon Alkawaji yayi damban mana. Bagon Alkawaji yayi damban da ɗan Messi ma.
Ya yi damba da ɗan Messi ko? A wannan satin ba wannan shekaran jiya.
A duk a cikin satin nan ne, eh, na'am.
Na ranar Ladi nake faɗa.
Okay, a ranar Lahadi.
Ranar Ladi, amma shi na ɗan Messi dogon shekaran jiya.
A A ranar Lasi, a ranar Lahadi dai abin da zaka faɗa na ƙoƙarin da aka ajiye su a gefe, wanda aka ce kowa ya fito ya nuna bajintan masoyansa, wanda muka ga abin mamaki a wannan guri.
Gaskiya inda sun nuna soyayyarsu ga ɗansu Bagon Alkawoji.
Gurmaɗa sun fito wa soyayyarsu ga ɗansu Bagon Alkawoji. Ɓangaren Jamus kuma sun nuna soyayyarsu ga Ushu Shagon Inda.
Ushu Shagon Inda. Haka ne, gaskiya
Sannan aka juyo kan shi kansa mai gayya mai a taro, Rabu Bagon Ibola, wanda aka sa shi, shi ma ya kwanta, shi ma ya nuna bajinta, aka nuna bajintarsa a wannan guri.
Aka yi masa ruwan kuɗi. Su ma duk waɗannan bayan Allah da Bagon Alkawoji da Ushu Shagon Inda, duka ruwan kuɗi aka yi musu. Jamus suka zo suka nuna bajinta su, Gurmaɗa suka zo suka nuna bajinta su.
Kuma Aliyu Mama, wani abu da yake ban mamaki, ba na zata nan gidan da mutane wanda suke kamar nuna soyayya ta ɗauko kuɗi su bayar, sai da irin wani abin ya faru na ga ruwan kuɗi kawai zuba su.
Kuɗi za ga suna zuba, ai akwai masoya a Marbanyanya masu bawo. To kusan za mu iya cewa dai wasannin da aka fafata a wannan satin dai ga sunan: an yi damba tsakanin dogon Bahagon Alkawoji inda ya buge Bahagon, inda ya buge Dogon Messi, sai autan biyar shi ma ya buge Dogon Messi.
Aliyu Muhammad, a cikin wannan ɗan rukunin wasan da aka yi, wani wasa ne zaka ɗauko wanda ya fi baka abin dariya a cikin wannan wasan da aka yi?
Shine wasan damban Lagada da shagon Bahagon Alkawoji. Damban Lagada, ka san duka ɗaya ai. Duka ɗaya kawai sai ga a ƙasa.
shagon Bagon Alkawoji A ƙasa.
Eh, ya ga Lagada ya ganshi dan gili-gili, ya ɗauka gara ne. To da ya shimfiɗa mar hannu sai gashi duka ɗaya a ƙasa. To shi damban da ya fi bani dariya a wannan dambe.
To Aliyu Muhammad, akwai ni kuma daban da ya ban dariya na jiya. Wato akwai Dogon Inda wanda za su yi Dogon Inda, ina ji ba mu sani ba.
Da shi da autan 'yar biyar ko?
Da shi da autan 'yar wanda aka sa musu 2,000.
Wanda aka sa musu naira dubu biyu.
Da shi Dogon Inda, Jamawa sun fito sun ce kar ya damban nan, ana ganin an fi ƙarfin sa.
Ba zai damban Inda har autan Mamman ma ya fito ya hana shi ko?
Shi ma autan Mamman ya fito ya hana shi a wannan lokaci. To amma Aliyu Mama, abin da ke ban mamaki, shi ya auna ya ga bai da kokobo a jihunsa.
Ya cewa zai bashi
Ƙarshe ma fitowa yake cewa waye zai ba wanda zai bashi kuɗi, shi sai an bashi yayi damban sa. Abin da ya ban dariya, Aliyu Muhammad, da na ga an ƙwala masa naushi, da na ga ya saita hanya da gudu ya fita ya cikin jamawan kuma da yake cewa sarbi da shi. Kaga wannan abin ya bani mamaki.
Har Shagon Inda Ushu yazo zai masa gata ko? To ai kaga musu ba ka san abin da ya fi mamaki ni ko?
Eh, ya biyo shi. A'a.
To ai a wannan damban da ya da bai yi ba zai samu ba. Ai kaga bayan wannan 2,000 shi Wase Soja.
Wase Soja, gaskiya ne. Na gani.
Ya zo ya musu liƙi.
Eh, na gani Wase Soja.
Sai ya zo ya masa liƙi, ya wa autan yan biyar liƙi, shi ya masa liƙi, sai ya raba damban. To yanzu da bai damban ba, da ya tsaya ya bi ta ƴan uwansa Jamawa, kana ga zai samu wannan kuɗin?
Wanda ya ba su kuɗi.
Zai samu wannan 2,000 da aka samu nan da kuma kuɗin da autan shi Oga Wase Soja ya liƙa musu?
Wase Soja.
Ai da Shi yasa ake son namiji da zuciya ai.
A gaskiya ba zai samu ba. Shi ma dama cewa yayi ko za a bige shi ya mutu, sarabu da shi ya da masa, saboda shi ina ji ya duba a jiyunsa ba ko kuma ya za a hana shi wannan dambe.
Ya ga ba gaskiya ne, Gaskiya ne. To masu bibiyan mu a wannan shiri namu a wannan sati dai, a wannan shiri namu na abin da zai faru a ya faru a wannan mako, Sai a wannan mako kuma, wato ranar Ladi Eh, wanda za mu shiga ajin Dan Aliyu Dan Shago, wanda ya daidai da 31 ga watan nan na 12 da muke ciki, shekara 2023.
wanda za mu shiga ajo.
Za a yi ajin Dan Aliyu Dan Shago a wannan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Don kuma ajo ne wanda gaskiya za mu ce an daɗe ba irinsa ba. Akwai manya-manyan 'yan dambe da suka zo irin su Bagon Inda ba su sun shigo wannan gidan dambe.
Tabbas na gan su sun shigo Kusan mota guda suka
Sun shigo. Kusan mota guda suka shigo. Da haka masu kallo, kada ku bari wannan ajo ya wuce ku, kar ku bari a baku labari. Musamman me kake da shi?
Abin da nake da shi dai ba ta wuce dai magana wannan ajo a kusan ƙarshe ƙarshe. A Aliyu Muhammad, wannan ajo na Dan Aliyu, kasan Dan Aliyu mutum ne yana dan ƙoƙarin zuwa ajon mutane.
Yana ƙoƙari.
Kuma inda na ga wayannan baki sun shigo wanda za a zo a yi wannan babban ajo a gidan Idris Bambarewa, da shi kansa Idris Bambarewa, Aliyu Muhammad, ka jibi ƙoƙarin da yayi na gyara guraren nan da katakwayen nan da aka kuma bencina aka kuma gyara saboda al'umma da suke shigowa.
Gaskiya ne.
Aliyu Muhammad, a ƙarshe me zaka ce?
To a ƙarshe abin da zan ce shine, na farko dai waɗanda suke aiko mana da saƙo daga sassa daban-daban na duniya, daga Saudiya ne, daga Kamaru ne, daga Ghana ne, daga Togo ne, daga Ingila ne, daga Amerika ne, daga nan gida Najeriya ne, birnin Kebbi, Sokoto, Zamfara, Kano, Kaduna, da dai ko ina mutane sai aiko mana da saƙo, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya Wane ne?
Mutumin ka ya ko ya zo. Saƙon.
Aka?
Eh, a shi ba yanzu ya wani yana turo da saƙo. Ai yana turo da ya dinga biyo.
In ya Ya ko ka sami kawun na.
Alaga ba.
In dai ya aiko maka da in dai mai hannun yan damba ne.
Ai Ba ta hannun mai biyo ba, tare ta hannun gurma ɗan sai biyo.
A wajen mu ai ka san gurin waɗannan mutanen mu ne. Idan sako ya zo suna zuwa su gane sai to wani ya aiko da sako, to a aiko masa sako, a masa godiya.
Wani ya tura sako, eh, ai masa godiya.
A musu ba akwai saƙon da na manta a wannan satin, gaskiya na manta ban faɗa ba.
Na'am.
Shine saƙon da wani masoyi wanda ake kiransa Alhaji wato Hamadama.
Hamadana.
Eh, Hamadama, Hamadama.
Hamadama, eh, na ji ka faɗa ran
Suleiman, wanda ya aiko da sako ya ce a bawa Dan Alin Dan Shago 3,000, Dan Yalan Tula 3,000, ya ce a bawa Dogon Messi 2,000, ni ma an ɗauki naira 2,000. Kuma shi wannan saƙon tun jiya na isar da shi ma har na saki bidiyo ɗin.
A to
Amma abubuwan da ya faɗa wannan satin ne na manta ban faɗe shi ba.
Okay, a ciki ba.
Shi Hamadama dan asalin jihar Adamawa ne, amma mazaunin Benin, mazaunin yankin ƙasar Benin ne Ko Delta ne, eh, a wannan a kuɗin nan da yake da zama.
Benin ko? A gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma dan asalin jihar Adamawa ne. Hamadama Suleiman sunansa, ya aiko da sako ya ce a bawa Dan Alin Dan Shago 3,000, Dan Yalan Tula 3,000 saboda daɗin buge.
Amma da alama Jamus ne ba.
A Jamus ne ma. A ya ce saboda daɗin buge a watan Aisha ma da Dan Yalo shine ya aiko masa da wannan kuɗi.
Gaskiya ne.
Ya ce Dogon Messi kuma a bashi naira 2,000. Ya ce ni ma in ɗauki naira 2,000. To Hamadama Suleiman, Allah ya saka da alkhairi, damun kai sakonka da ya isa matin jiya amma mun saki bidiyo to.
Gaskiya ne. To masu kallon a ƙarshe, akwai wani sabon program wanda muke so mu gaya muku 'yan kallo, in Allah da wanda da ni da abokin aiki na, wanda yake da sha'awa zai iya kirawowa, wanda zaka iya bada shawara akan harkar wasan gargajiya, a wanda muka buɗe wannan, duk lokacin da kuka kira ko ku kirawo shi ko ni kuka kirawo, in Allah da za mu ware shi ma a cikin rukunin sati wanda za mu dinga. Idan kana so zaka ba da shawarwari ga 'yan dambe, zaka kira, za mu yi interview da kai ta minti 10. Amma shi kuma fili ne ake siya, filin da ake siya ba tsada ba ne da shi, ₦5,000 ne.
Haka ne, gaskiya ne.
Idan Allah ya sa ka siya wannan fili, minti 10 za mu haɗu da ni da abokina, za mu ɗan yi sharhi kuma mu kira ka mu tattauna da kai Ta wayar tarho.
Ta wayar tarho.
Duk inda kake a faɗin duniya, duniya tana ji da shawarwari da zaka bayar da gwanin ka ma in kana so ka koɗa shi, ka fito za mu yi idan kana so ka koɗa gwaninka, in ka fito in ma ƙarya kai za mu tambaye ka wace gwani wace bajinta ya zaka koɗa shi.
Duniya tana ji.
Idan ka faɗi ƙarya dai mutane suna ji ka, in ka faɗi gaskiya suna ji ka.
Duniya tana jin ka. To musu babu banda wannan akwai kuma ka san cikin wannan shiri ne kuma muna da a cikin duk wannan shiri din shine idan kana da wata haja kana so a tallata maka ita, ka san ƙofa a buɗe take, musu babu.
Na'am.
In kana da wani kasuwancin ka da kake so duniya ta san kasuwancin kuma a san ka da kasuwancin, ƙofa a buɗe take, zaka kirawo mu ta wayar tarho mu gaya maka nawa ake biya, sai ka faɗi haja taka.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ba dai tsada ba ne da shi saboda muna tare da ku ko da yaushe in Allah ya yarda.
Ba wani tsada ba ne. Muna tare da ku 100%. In dai ka kira mu ta waya kace kana so a tallata maka haja kaza, kasuwancinka, in Allah za mu fito duniya mu tallata maka wannan haja, ka turo irin samfur din abin da kake saida mu saka maka a duniya, duniya ta gani, kuma mu sa number wayar ka.
Mu faɗi inda za a lalube ka.
In Allah ya yarda.
Wannan ƙofa da take insha Allah rabi ga masu kasuwanci wanda suke so a tallata musu kasuwanci.
Insha Allah rabi.
Musu bawu rufe mana a cikin minti 1.
To masu kallon mu, alhamdulillah, kamar yadda kuka ji wanda muka yi wannan bayani da ni da abokin aiki na Aliyu Muhammad. In Allah ya so ya yarda, duk wanda yake ta buƙatar wannan ya kira din za mu tattauna. Mun ne muku fatan alkhairi da wannan saƙonni da ku turo mana, kuma Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi, mun gode, mun gode.
To jama'a, assalamu alaikum, muna godiya, Allah saka da
Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na kawo saƙonni ga 'yan dambe ko masu kallon dambe ko kuma makaɗa. To, Aliyu, a wannan rana ta Alhamis wanda ya daidai da 28 ga watan 12 shekara ta 2023, akwai sako da wani masoyinka ya sake cewa a kawo maka sakamakon ya ga firar da muka yi da kai. Ya ce to ai firar nan ya kamata kafin a yi firan in gaya masa cewa za a yi fira, sai ya aiko ya yi gaba a lokaci guda. Wannan masoyi naka kuwa Jamus ne shi na amutu, Jamus ne na gani na faɗa, ana kiransa Anas Kowa Ya Bi, ɗan yankin Yawuri da ke jihar Kebbi, abokin Alhaji Sani Binnin Alhaji Sani Mai Royal. Wannan Alhaji, shi Alhaji Anas Kowa Ya Bi masoyinka ne sosai gaskiya na hakika, kuma ya aiko da ₦4,000 ya ce a baka. Ɗan Aliyu ya aiko da ₦4,000 ya ce a baka saboda ya ji an sanar da ajanka, amma ba zai samu zuwa ajo ba saboda sakamakon nisa, amma ya ce ka yi haƙuri, yana tare da kai 100%, kuma in Allah zai ga ya yi abin da duk Allah ya sa ya ƙara samu nan gaba, insha Allah zai ƙoƙari ya ga ya turo an sake baka. Wannan Anas ɗin kwanaki shine ya aiko da kuɗi ya ce a bawa Autan Mamman. Autan Mamman ya ce ba zai yi fira ba, ya ce to in riƙe kuɗin saboda Autan Mamman an ce ya godiya, ya fito ya godiya ma saboda duniya ta iya ganin sa, saboda idan duniya ta masoyansa za su iya ƙara turo masa da saƙo. Autan Mamman ya ce shi ba zai karɓi, ba zai godiya a yanar gizo ba. To wannan shine Anas ɗin, Jamus ne sosai na gani na faɗa, shine ya aiko maka da ₦4,000. A Aliyu, me zaka cewa Alhaji Anas Kowa Ya Bi da yake yankin Yawuri ta jihar Kebbi?
To assalamu alaikum. Ina ma kowa fatan alkhairi, ina kwanan ku, ina gajiyan ku, da fatan kowa tashi cikin ƙoshin lafiya. To mai gida, na ga saƙo, na gode. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗi, sharrin mutum sharrin aljan Allah ya kare. Allah ya ƙara ƙautata da kake mu irin wannan. Na gode, na gode. Ba abin zan ce sai dai in ƙara godiya saboda ka san mu masoyan namu suna da yawa, ko ba haka ba ne ba? Na gode sosai, na ga saƙo kuma, amma kuma abin da Autan Mamman da Allah ya yi haƙuri saboda ka san wani da wani sai dai haƙuri saboda yanayin rayuwar wani da wani ba ɗaya bace ba, ko ba haka ba ne ba? Da Allah a ƙara haƙuri, da Allah kada a ganin kamar ya ɗan yi wani abu da ba shi ba ne ba, da Allah a yi haƙuri. Na gode sosai, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara buɗi. Na gode sosai, na ga saƙo wallahi sosai. Na gode, na gode.
Alhaji Anas, ga saƙonka yanzu a miƙa wa Aliyu ɗan Shago, kuma Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara maka arziki. Don wannan abin da kuke gaskiya kuna ƙarfafa wa 'yan dambe gwiwa. Wallahi wannan abin da kuke wa 'yan dambe kuna ƙarfafa musu gwiwa 100%. Don idan wani ya gani shi ma ya aiko za ka ga kun sa mutum a hanya. Don haka Alhaji Anas, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiyarka albarka, Allah ya ƙara maka buɗin nema, Allah ya raba ka da iyaye lafiya. Ga saƙonka yanzu zai isa wajen ɗan Aliyun ɗan Shago kamar yadda ka umarce ni, Alhaji Anas. Ga saƙonka Alhaji Anas wanda ka ce a bawa Alin ɗan Shago, gashi Alin ɗan Shago, saƙo ya iso. Saƙon ya iso ɗan Aliyu.
Na ga saƙo, na gode, Allah saka da ƙari, Allah ƙara arziki. Na gode.
To Alhaji Anas, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara wa dukiya albarka. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na kawo saƙonni ga 'yan dambe ko masu kallon dambe ko makaɗa. To a wannan rana ta Alhamis wanda ya daidai da 28 ga watan 12 shekara ta 2023, akwai wani babban saƙo da ya iso ga Lagada. Kuma wannan saƙo, Lagada, wani babban masoyinka ne daga Saudiya wanda ake kiransa Alhaji Ibrahim Mu'azzam. Masoyinka ne, wannan saƙon ya kai wajen wata ɗaya da aka aiko da shi ta hannun Sani, Aminu Sani ABG.
Wani shi ma Jamus ne, a nan Abuja yake. An aiko masa saƙon wajen wata ɗaya. Ka duba amana fa. Amana irin ta wannan bawan Allah, shi Sani ABG, shi Aminu Sani Abuja. Kuɗin an aiko masa ta hannunsa ne. Ai shi Alhaji Ibrahim Ma'azam ɗin ya aiko da ₦10,000 ya ce a baka. To shi kuma bai san yadda zai same ka ba. To ganin firar da muka yi da kai ranan nan shine to ai ga Lagada Ali ɗan jarida ya fira da shi. Sai ya kirawo ni ta WhatsApp ya ce to ga sako na an turo Lagada daga Alhaji Ibrahim Ma'azam mazaunin Saudiya, ya ce a ba Lagada ₦10,000, amma saƙon nan ya kai wata ɗaya a hannuna, amma ban san yadda zan samu Lagada ba. Shi sa ne ta aje kuɗin har sai na samu irin wannan dama. To shine yanzu ya samu daman ya aiko da wannan kuɗi, wanda Ibrahim Ma'azam daga Saudiya masoyinka ya ce shi in yana so ya nishaɗi kawai bidiyon ka yake sa ya dariya. Ya ce musamman da in yaji kana cucu cucu cucu, an naushe ka yaji kana cucu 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 ɗin nan, ya ce abun dariya yake bashi. To me zaka cewa da farko, me zaka cewa shi Aminu Sani Abuja wanda shi aka bawa amanar, kafin mu zo kan uban gayya din shi Alhaji Aminu, Alhaji Ibrahim Ma'azam?
To shi dai jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi wannan bawan Allah da yake garin Abuja wanda aka Alhaji Aminu Sani ɗan amana, a ma na sa mai suna. Shi da aka bashi kuɗi ya ajiye sama da wata ɗaya. Kuɗi one month a hannun bawa a wannan lokacin, kuma su kai ga saƙo ma sun je kawo saƙo wajen wata ɗaya a hannunsa. Ai yayi try malam. Idan mutum mai Ubangiji Allah ya ƙara riƙo. Kai da ganin shi ka san ai ba zai ci amana ba.
Jamus ne na hakika fa. Jamus ne, Jamus ne dan amutu wallahi. Na ga wai har ma mukami yake, yana da wani mai title na wato mukami kenan a cikin jama'a, amma na manta mukamin dai, ko garkuwan jama'a ne, something like that dai.
Kawai an ba shi garkuwar jama'a na amana.
Na amana ko?
Eh, ni na ba shi garkuwar jama'a na amana.
Alhaji Sani, Alhaji Aminu Sani, kaji Lagada baka haya ya naɗa maka sarauta. To shi ne Alhaji Ibrahim Ma'azam ya aiko shi da wannan kuɗi. Alhaji Ibrahim Ma'azam masoyinka ne daga Saudiya. Na ce maka shi ya ce bidiyon ka yake kulla yake kunna ko dambanka, ya ce in yaga ka zura da gudu ka tsallake igiyan nan sai ya dinga sheka dariya.
Eh, shi kuma gudun yake sha'awa. Ta zarce kenan. Ai ko zai ga gudu. Ka san gudun wasu ba san me yasa ake gudun ba. In ka shiga wani hali ma na gaya ma gudun ma baka san kai ba.
Allah.
Kamar wuta ta ja kaɗan murau bana wallahi tallahi. To Malam Ibrahim, Alhaji Ibrahim Mu'azzam, sunan mu ɗaya ai. Dole ni zan bi shi ai.
Gaskiya ne.
To ina kowa fatan alkhairi, nagode, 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 nagode. Ga ni dai Amaraba. Ana tattala gada yana ina gani na da Amaraba dai.
Gaskiya ne.
Ubangiji Allah ya ƙara tsarewa.
Ka san Lagada, Alhaji Ibrahim Ma'azam Lagada dan tashe ne. Dan tashe ne. Duk inda ya motsa bin sa ake yi. Bin sa ake da kuɗi ko ta ina. To Alhaji Ibrahim Ma'azam, ga saƙonka da ka aiko ta hannun Aminu Sani ABG, kace a bawa Lagada. Gashi nan yanzu in Allah da zan mika masa kamar yadda ka umarci Aminu Sani ABG kace ya kawo, ya ba da a kawo. To gashi nan ya ba da, kuma yanzu a miƙa wa Lagada insha Allahu rabbi. Alhaji Ibrahim Ma'azzam da Alhaji Sani ABG, ga saƙonka da kace a bawa Lagada, gashi ya iso gun Lagada. Lagada, ga saƙon Alhaji Ibrahim Ma'azzam daga Saudiya. Eh? Me zaka ce wa, bara in miƙa maka mic. Me zaka ce wa Ibrahim Ma'azzam da kuma shi Aminu Sani ABG dan amanan da aka bashi wannan kuɗi wajen wata ɗaya ta ajiyar su, bai san yadda zai ganka ba sai daga fira ta da kai sannan ya aiko da wannan kuɗi?
To yanzu dai abin da za mu cewa Alhaji Ibrahim, ikon Allah, muna mai godiya sosai. Ya bani Alhaji Aliyu mai Borno. Ya zo ya bani Dr. Kelemen Aison. Wura wannan kai. To Allah dai ƙara lafiya, Allah ya tsare. 10,000 in my hand. Ka san yau har turanci.
Wallahi tallahi.
This 10,000 na my own.
Eh, na your own.
Bura wannan. Nagode.
Shi Aminu Sani ABG ka san dan amana ne. Wannan kuɗin foton su ɗaya a hannunsa.
To ka gani wata ɗaya. Ai yayi try wata ɗaya, one month. Wata ɗaya a wannan lokacin Tinubu. To Allah dai ƙara lafiya, Allah dai ya tsare. Nagode, nagode sosai wallahi.
To Alhaji Ibrahim Ma'azam daga ƙasar Saudiya, Allah subhanahu ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara dukiya albarka. Ga sakonka ya zo wajen Lagada. Kai kuma Aminu Sani ABG Abuja kenan, kai da ka riƙe wannan amana har tsawon wata ɗaya a hannunka, kai ma Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ƙara dukiya albarka, Allah ya sa a rabu da iyaye lafiya. Ga doki na Dogon Auta na gaishe ka, doki Ebola ya ce a gaishe ka, yana gaji muryarsa, ya ce yana gaisuwa. To eh.
Kuma Bari shi ma dan bashi an bashi wannan ɗaya. Ka san ita rayuwa kana saka wa mutum abubuwa. To ka turo kuɗi 10,000, ga ta mun karɓa. Da Allah a taimaka, idan ka je nan gaban ɗakin Allah ka dafa lagada zai dambayo. So nake ne duka ɗaya kamar da na shekaran jiya. Amma ina ƙara gaya muku, babu gara a damba fa. Wanda ya faɗi shine gara. Wa'innan 'yan zigan da suke hawa kan benci, dan ɗan dambe biya musu haƙoƙi na 16 yanzu zan fita babu guda biyu. A haba, gashi nan wanda haka.
Ka zo ka rasa mata aure?
Hai, waje yiwu ba. Kace kace ai damba ta canja, malam. Ka duba doki fa. Wa zai ci ɗan damba ne?
Ebola ko?
Ebola imana. Ka duba irin su Autan Ɗan Bunza. Dan ba an samu abubuwa dibe ni dan fine boy. Kaga dan kyakkyawa ba ka gani ba. A sai an nan ba. To kuma Ubangiji dai Allah dai ƙara lafiya. Nagode, nagode.
To Alhaji Ibrahim Ma'azan daga ƙasar Saudiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara dukiya albarka. Kuma Aminu Sani garin Abuja, kai ma Allah ya saka ma alkhairi daga da alkhairi da ka riƙe wannan amana har ta zo yanzu, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma zamu in mun zo yin program za mu lissafa duk waɗanda suka ba da sako a ba a kawo 'yan dambe ya kawo. Akwai wani bayan Allah da ya ce zai iya kawo Ebola sako, gaskiya dai har yanzu sakonsa ba mu gan shi ba. To muna ƙara tunatar da kai alƙawarin da ka ɗauka da kace zaka aiko wa da Ebola sako. Muna sa ido, saƙon nan na riga na gaya masa ma tun kafin ka aiko da wannan sako. To kai muke zubawa ido ka aiko da wannan sako a bashi, kamar yadda kaga ana bawa kowa. Duk wanda ya aiko da amana za mu ɗauko amana nan mu ba dan dambe. Ba za mu ci amana ba, za mu ci wa dan dambe amana ba, insha Allah rabbi. Allah ya saka da alkhairi. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kawo saƙonni ga 'yan dambe ko masu gidajen dambe ko kuma 'yan kallo. A wannan rana ta wato za mu iya cewa Alhamis, wanda ya daidai da 28 ga watan 12 shekara 2023, akwai wani masoyinku Bahagon Alkawoje da kai da Autan Ebiyat, wanda ake kira Alhaji Bello daga Zamfara, Zamfara State. Ya ce ya ga kai shekaran jiya, ya ga abin da kai wa ɗan Messi, kuma wato wannan ma Autan Ebiyat shi ma ya ga abin da ya wa ɗan Messi. Ya ce to ya ji daɗi, su gurmaɗa ne na hakika. Alhaji Bello daga jihar Zamfara, akwai wani sunansa da ake kiransa, amma gaskiya na manta sunan. To amma dai ya ce a baku ₦2,000, ya ce saboda jin daɗin da ya yi na buge ɗan Messi da kuka yi, kai ma ka buge ɗan Messi, Autan Ebiyat ma ya buge ɗan Messi. Ya ce yana jin, ya ce ranar da ɗan Messi ya buge Garkon Cindo, ya ce ya kai sati baya gani sosai saboda jin zafi. Ka gurma ne na hakika ko? To me zaka ce wa Alhaji Bello daga jihar Zamfara? Ka daga murya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Eh, gaskiya muna godiya, muna godiya da ƙoƙarin da suke mana. Godiya muke.
Eh, Bahagon Alkawoje, me zaka ce wa Alhaji Bello daga jihar Zamfara?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To gaskiya Alhaji, mun gode ƙwarai, sannu da kula, sannu da ƙoƙari. Allah ya saka da alheri. Mun gode ƙwarai.
To Alhaji Bello daga jihar Zamfara, ga sakonka yanzu zai isa ga su waɗannan bayan Allah da kace a ba sako, Bahagon Alkawoje da kuma Autan Ebiyat. Kamar yadda ka umarta kace a ba kowa 2,000, ga ₦2,000 kace a ba wa Autan Ebiyat. Ga sakonka, ka ɗaga duniya ta ga cewa na baka wannan kuɗi. Sai Bahagon Alkawoje shi ma kace a bashi ₦2,000, shi ma ga ₦2,000. Bahagon Alkawoje, sako ya iso? To Alhaji Bello, sakonka ya iso wajen Bahagon Alkawoje da Autan Ebiyat, ₦2,000 da kace ka ji daɗin buge wannan dogon Messi da suka yi sakamakon buge garkwancin da dai ya sa maka ya so ya tayar maka da hawan jininka. To insha Allah rabbi sun huce maka haushi. To muna godiya Alhaji Bello daga jihar Zamfara, Allah ya saka alkhairi kuma Allah ya ƙara wa dukiya albarka.